Malamai suka ce to al-mu'jizatu masu daga minan nabi min al-anbiya. Malamai suka ce in aka ce mu'jiza shine abin da ya zo daga annabawa. In annabi ka ga wani abin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu zai iya kai maka maka addu'a ido ko ya shafi idan ka zo kana gani. In an nan ba za ka ce kai ya yi sihiri ba, a'a, sai ka ce wannan mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mu'ujiza ake ce mishi. To amma ko kamar Annabi Musa shi ma din kaga yanzu sandan sai duke ta zama maciji, ba ka ce mu wannan cewa wai yayi sihiri ba, sai ka ce wannan mu'ujiza. To amma an ko ba annabi yayi ba, ba wani annabin ba ne yayi ba, ba kuma wani musalin ba. To a'a, mutum ne dai kaman kai, amma ka san dai bawan Allah ne, wali Allah ne, ka san waliyi ne, ya ba Allah. To in ga wannan sai ka ce wannan to karama ce, kamar a ce karaman Shehu Ibrahim Inyass. To wannan irin waliyai waɗanda suka ba Allah, sun san sun ba Allah, sun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne waliyai. Allah subhanahu wa ta'ala san da ya san duk abin da ke faruwa. To kai wali zai iya faɗa maka duk abin da ya faru, kuma kai kana ganin cewa ba tare da ya je an faɗa mishi ba, ha zai fa faɗa maka. In ka wannan sai ka ce wali. Kamar alal misali Shehu Ibrahim Inyass, a lokacin shi akwai wani mai mishi hidima, masoyin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Sai makiyan Shehu Ibrahim Inyass suka gamu da masoyin Shehu a hanya. Da suka gamu da shi, ha ai ba su kale shi ba, sai suka tare shi. Kai ba magana ba wannan, a kawai sai suka ɗauko duwatsuna suka yi ta jifan shi, har sai da suka sami idanunsa suka jefe mishi duka idanunsa suka tsayaye. Kaga ba zai ƙara gani ba kenan. Da aka gan shi aka ba ido, an tsaye mishi da idon, sai aka ɗauke shi ka taukau ɗin shi, aka aje shi gaban Shehu Ibrahim, aka ce ya Shehu Ibrahim, wane ne makiya suka tare shi anya suka jefe shi, sai da suka tsiyaye mishi da idanunsa. A sai Shehu Ibrahim Inyass ya yi addu'a idanun nasa, sai ya ce a je a ajiye shi a gida ya bacci, a gani in ya tashi. Wanda Shehu ya ce aka je aka ɗauke shi aka bar shi a gida, da ya bacci kuma ka a tashe shi, da kan shi ya tashi, an san a haka ba idanu, kawai sai tashi haka sai ga idanuwa, da ya miƙa kawai sai ga shi da idanu. Kai aka yi mamaki, shi wannan da an san haka ya da kwanta ba idanuwa, kuma ya tashi kawai sai ga shi ya tashi da idanunsa. To kaga wannan sai a ce karama ta Shehu Ibrahim Inyass ne. To ka gani wannan, in ka gani ba za ka ce annabi ba, ba za ka ce mu'jiza ba, sai dai ka ce wannan a ai wannan karama ce, ba za ka ce mu'jiza ba. To amma kuma in kaga sun cewa ba wali ba ne shi, kuma shi ba annabi ba ne shi, wanda ne ka ce ai yayi sihiri, ko ka ga cewa yayi abin da shi ma ka al'ada ba za ka iya ba, ko ya ce ma abu shi ma kun kai sai ya zama saboda cewa shi ma din ya bi Allah ya so annabi sau da kafa, to ba za ka ce mana ya sihiri ba ne, sai ka ce mishi a wannan karama shi ne. To ka gani irin su ake magana, ka gani. Amma ko in ba wali ba shi ba annabi ba, to in an ga wannan sai a ce ma wannan al-istidraj, an istidraj ne, an canza abu min launihi daga yanda yake, a ce istidraj bi ma'ana cewa mutum wanda ka san ba annabi ba ne, kuma shi ba mursali ba ne, kuma shi dai ba wani waliyin ba ne, in ka wannan sai ka ce istidraj ne. Kamar masu ba da maganin kasuwa wanda suke tallan magani a kasuwa, za ka ga suna ce maka Allah da annabi. In dai cewa Allah da annabi ne sun yi, amma su ga su ba waliyai ba, kuma za su iya abin da kai ba za ka iya ba dai na kawo al'ada ne. Wasu ɗauko kwano su rufe su buɗe ka wani abin, sai saboda magani kaza ne, ai su ma da sun sha ne sai su ga irin wa'annan abubuwan. Ka gani wa'annan Allah zai iya kale su kafin Allah ya kama su.